Ya jinjina kai alamar gamsuwa da bayanansa. Cikin gyara tsayuwa yake kallon su, ya sauke idanuwansa a kansa da har yanzu hannunsa ke dafa a kansa. Ya ce, "Jawad." Jin sunansa da aka ambata ne ya saka shi janye hannunsa tare da ɗago manyan idanuwansa da suke a jajir ya sauke akan ogan nasa. Cikin dakewar murya da ke tabbatar da shi ɗin jarumi ne ma'abocin nutsuwa, ya amsa da "Yes sir" tare da miƙewa tsaye yana ƙamewa. Gaban allon ogan ya nuna masa da biron da ke hannunsa. Cike da kasala mai tare da nauyin jiki ya taka zuwa wajen. Ya mai da kallonsa gaba ɗaya zuwa ga sauran jami'an tsaron da ke cikin ɗakin taron. Cikin nutsatstsiyar muryarsa mai amo da saka razani ga abokin gaba ya fara faɗin, "Duk abin da zan faɗa game da wannan lamarin a taƙaice zai iya zama gaggawa, don har zuwa yanzu da na baro filin jirgin da gidan Alhaji Kokino babu wani bakin zare da muka samu a kai sai surutai marasa makama. A CCTV cameras da airport kuma lafiya lau Alhaji Sadi ya shiga mota tare da masu tsaron lafiyarsa. A ɗan nazari na ta wannan gaɓar ya nuna lallai mai satar yana da matuƙar wayo kuma ƙwararre ne mai aiki da ƙwaƙwalwa." Kowa jinjina kai ya shiga yi alamar gamsuwa da bayanin Jawad da ke riƙe da kansa da ke ƙara ƙarfin sarawa na ciwo. Wani ne cikin waɗanda ke zaune a kujera na musamman, alamun shi ma babba ne, ya gyaran murya tare da gyara abin maganar da ke gabansa. "Wato bayanin ji abin dubawa ne kan tabbas, amma kowace shawara ce da ku akan hakan?" Wani ne daga can cikin rukunin kujerun da Jawad ya taso ya ɗaga hannu alamar magana aka bashi. Bayan ya miƙe ya kame sannan ya fara magana cike da girmamawa. "Yallaɓai, ƙwarai maganar da je yayi gaskiya ce, sannan ya kamata mu ma mu yi shiri na musamman akan wannan kes. Don in har muka kuɓutar da Alhaji Kokino, ba ƙaramin daraja hukumar 'yan sanda za ta sake samu ba idan jama'a." Tafa masa suka yi, wani ne ya sake ɗaga hannu aka ba shi dama, shi ma goyon baya ya nuna akan maganar Jawad. Bayan shi mutane biyu sun sake yin mubaya'a kafin wani ya tashi shi kuma. Bayan an ba shi izinin, fuska a ɗaure yana wani hura hanci da fesar da iska ya ce sam wannan shawarar tasa ba ta kan tsari, ya kamata a ma ƙalubalance sa. Tun a daren jiya bayan faruwar abin da mintuna da basu fi 10 ba aka tura shi wajen shi da wasu jami'an tsaro. Amma a ce babu wani bayani na ci gaba da aka samu bayan a 'yan mintunan da suka je wajen bai kai nisan da za a ce shi mai kwamishin ya yi nisa ba. Kawai dai ya ce ba zai iya ba, sai a nemi wanda zai iya kawai. In ba haka ba, ta silar wannan kes ɗin to lallai hukumar 'yan sanda tana tare da babbar barazana ta zubewar kima da sake-saken shakku a zukatan al'umma a kanmu. Kowa kallonsa yake kawai yayin da manyan suka jinjina masa kai da wasu a cikin tsirarin sauran jami'an. Jawad kam ko motsi bai yi ba balle ya kalli wanda ya gama bayanin, sai da ya saki wani ƙasaitaccen murmushi da ya bayyana loɓar kumatunsa guda biyu kawai. Ba ƙaramin sukar zuciyar Kasim Ali murmushin Jawad ya yi ba, amma ta wannan ɓangaren ya ɗan ji sanyi a ransa ganin maganar ta so kawo ruɗani, don sai ya zam kawunan jami'an tsaron yana neman rabuwa. Wasu suna bin bayan Jawad Abdulaziz Yusuf, wasu kuma suna bin bayan maganar Kasim Ali. Dandanan cece-kuce ya fara yawaita a cikin taron har sai da aka tsawatar. Murmushi Khalid Ali ya saki ganin Jawad ya dafe kai, sannan fuskarsa ta kuma ɗaurewa alamar ransa ya soso. Dama babban burinsa kenan, sai dai kuma sam tunaninsa bai sanar masa gaskiya ba. Dan shi Jawad surutun da ɗakin taron ya kaure da shi ne ya kuma saka kansa ƙarfin bugun zuciyarsa da yake yi sakamakon rashin samun isasshen barci da ya a daren jiya. Ga ruwan sama da ya masa dukan tsiya jiyan da daddare. Bayan dama ya koma gida a ƙurarren lokaci ne jiyan kafin a yi kiransa akan maganar sace Kokino. Duk ɗakin ya bayan tsawatawar da aka yi, yanzu ma ɗaya daga cikin shugabannin ne ya magana. "Duk wani kace na ce ba ma buƙatar sa a nan. Kowa ya san wane ne je akan ƙwazon aiki. Ba wannan ne na farko ba da aka saba bashi irin wannan damar kuma ya magance ta. Sai dai kowanne irin kes da ruɗanin da yake zuwa da shi. Don haka a wannan gaɓar mun naɗa Jawad Abdulaziz Yusuf matsayin wanda zai kula da wannan kes ɗin. Sannan mun saka Kasim Ali a matsayin mataimakinsa. Kuna da damar haɗa rundunar jami'ai 30 da za su taimaka muku. Muna fatan za ku ba mu gudunmawa ta haƙiƙa wajen fidda mu kunya, kuɓutar da Alhaji Sadi cikin lokaci ƙanƙani da ba za a ga rauninmu ko gazawarmu ba." Tunda ya fara magana, Kasim ya ji sunansa matsayin mataimakin je, fara'ar fuskarsa ta ɓace ɓat, haka ma magoya bayansa. Ga Jawad kam bai ko ɗago kai balle mu san yanayin da yake ciki ba. Sun ɗan ci gaba da tattaunawa kusan na awa ɗaya, wanda a cikin awa ɗayan nan ba ƙaramin a takure Jawad ya tsinci kansa ba. Ana kammalawa ya nemi izinin zuwa gida ya ɗan huta ko da na awa 3 ne. Babu wani jan zance aka ba shi dama don yanayinsa ya nuna buƙatuwar sosai na son hutun. Tun da Gimba ya yi fakin motar a harabar gidan, Ya buɗe idanunsa da suka sake masa nauyi da ƙyar, ba tare da ya jira Gimba ya buɗe masa murfin ba, ya buɗe da kansa ya fice. Rigar sanyinsa ce kawai a hannunsa, sai bindiga da ƙaramar wayarsa da ya fita da ita kawai. Yayin da ya shigo ya ga falon jiya, yau ma haka ya same shi. Ya ja siririn tsaki yana haɗiye wani abu mai nauyi da ya tsaya masa a maƙoshi. Zuciyarsa na matuƙar cunkushe ya ƙarasa sama inda nan ne ɗakin barcinsa yake. Kallo ɗaya ya yi ma falon ya ɗauke kai, don hatta kofin da ya sha shayi a daren jiya yana inda ya bar sa. Sam shi bai ma san wace irin mace ya aura ba, ƙazama ko ballagaza. Takaici bai nemi shaƙe numfashinsa ba sai da ya ƙarasa haɗaɗɗen bedroom ɗinsa, ya sake dubansa akan lafiyayyen gadonsa da har yanzu take kwance. Ta wani kudundune cikin lallausan bargo tana shaƙar barci. Tuni idanunsa sun sake kaɗawa sun koma jajir, yayin da jijiyoyin kansa suka sake fitowa raɗa-raɗa. Ya san ko rantsuwa ba za a bisa bashin kafara ba akan Shahuda ba ta yi sallar asuba ba. Bai sake kallon gadon ba, ya jefa rigar sanyin akan sofa tare da zuba wayarsa da bindigar saman teburin da ke tsakanin kujera da gado. Duk da wani jiri-jiri da yake gani saboda yunwar da ke cin hanjinsa, hakan bai hana shi nufar bayi ba don ya samu ya watsa ruwa ko zai ji daɗin jikinsa. Masu sauraro, za mu tsaya a nan. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ci gaban labarin. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa.